نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu muka muna safiyar Asabar 20 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 30 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 80 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa mata a wannan makaranta tamu ta Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina domin da awarsa, da fatan Allah ya da nufi in kuma Allah ya shige mana gaba ya sa mu ƙare lafiya. Taken karatun shine Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji. Kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, don Allah ana ramawa raka'atul fajri? Wai ana rama raka'atul fajri idan ta kubuce mutum bai yi ta ba? Na'am, ana rama raka'atul fajr in ba a yi ba. Idan rana ta fito, an fahimta, mutum ya tashi a ƙurace, ya zama ba za ki iya raka'atul fajr ki asuba ba face lokaci ya ƙure maki. Idan kika tsaki raka'atul fajr kika asuba, lokaci ya ƙure, to sai ki asuba ɗin kawai. Idan rana ta fito ta ɗaga, sai ki raka'atul fajr, ya halasta. Kamar maza masu bin limamai, su kuma idan ka zo ka tadda ana sallah a masallaci, to ba za ka ce sai kai raka'atul fajr ba, sai ka bi liman sallah. Idan an gama sallah din sai ka tashi karamar raka'atul fajr din. Wannan ya halasta, ba matsala akan wannan insha Allah ta'ala. Tambaya ta biyu, don Allah malam, ina son amsa ranci kuɗi na jajari ko ina su, to haka dai ta rubuta, in jajari, amma sun ce sai na ƙara musu riba. Idan na amso 50,000 zan mai da 60,000. Ma'ana tana tambaya haka ya halasta? To haka bai halasta ba. Ina fatan fahimta. Wannan shine ainihin riba. A baka bashi a ce za ka maida da ƙari, musamman ma initially, wannan bai halasta ba. Abin da ke kanki shine ke ci gaba da addu'a da neman wasu bayan Allah su ranta maki kuɗin da za ki je ki kasuwanci, amma baya halasta. Kuma wannan 10,000 ba fa ita kenan ba. Na san irin wannan ba lafu ne ba, ko ba irin abin da ake cewa lafu ba, suna da suna daban-daban, wanda abin da suke ka ansa, idan kika kuskure wannan watan baki kai ba, sai a ce to ya koma 70,000. In wani watan ki ƙara kuskure, sai a ce ya koma nawa? 80. To kafin haka sai ki ga kin anshi 50,000 ta koma 200,000. Da haka sai ki biya wajen 150,000 ana cewa ana binki bashi. Kuma dama matsalar riba kenan. Mata su kiyayi wannan abin na lafu, su kiyayi wannan ma'amala ta riba da ke yawo a cikin su gaskiya. Allah sa mu dace, Allah kiyaye, kuma Allah buɗa kowa. Wanda ce idan ina da ulcer ta kai ba na iya azumi, sai dai na ciyar, ana bi na na shekara 2 a daban da hali ciyarwa, gashi Wani azumi na uku, amma na samu magani masha Allah har na fara azumi shida, sai kuma na ji tana neman tashi sai na ajiye. Don Allah malam, ya yanzu ya zan yi kenan? Yadda zaki shine abinda Allah ba da na sauƙi shine idan mutum bai da lafiya ya aji azumi ya rama su a wani lokaci. Ina fatan fahimci wannan abun. A wannan mataki da kika samu magani aka fara samun sauƙi, in kika yi za ta taso sai ki aji. Radda kika ji za ki yi sai ki, idan kika alama za ta taso sai ki aji, sai ki ƙirga adadin wannan kwanaki din. Ina fatan fahimci wannan abun. Wancan shekaru da ake binki baki da hali, to suna nan a matsayin ana binki ciyarwa. Radda Allah ba da dama ki, in babu hali kuma Allah ba zai kama ki da abin da baki da iko ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Baki da hali, Allah ya san da gaske babu hali, har kuma kika rasu ki bar duniya din, to Allah ba zai kama ki da laifin da me baki ciyar ba. Idza salaba Allah ma auhaba suka ce ko saqada ma aujaba. Idan Allah ya cire abin da ya baka na baiwa da zaka yi abu, to wajabcin da ya dora maka sai ya sauke maka shi ma. Allah shi kiyaye, Allah ba jama'a, Allah ba mu lafiya gaba ɗaya. To mu bar tambayoyin nan da haka dan na taron ko mu gama karatun yau insha Allah. To in ba a manta ba, a dai karatu muna nan muna bayani game da kissa ta Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Magana ne na? Muna bayani game da kissar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Mun ji cewa Annabi Adam alaihi salatu wassalam yana aljanna, Allah ba shi doka cewa kada ya sake ya ci 'ya'yan itatuwa da aka nuna masa. An fahimta ko? Amma ya ci komai a cikin aljanna. Kuma Allah ya ja kunna Annabi Adam cewa ga shedan nan, shi shedan abokin adawa ka ne, maƙinka ne, ka hankali da shi. To mun ji shedan a take ya fara take-taken shi na abokin adawa. Ya zo ya sa Annabi Adam mene? Waswasi, yana laƙana mai cewa ai kai kaza kaza da kaza. Har Annabi Adam ya manta da wasiyar da Allah ya mashi kai ya ci wannan itaciya. Ko kuma kamar da wasu malam suka fassara aka ce ya auna nan ya auna can, sai rinjayar da ya ci din. To ga tsiricin su nan ya bayyana, suna da kaya suka koma ba su da kaya, suka ringa ɗaukan ganyen aljanna suna rufe gabansu da shi, da shi da Hawa ɗin kenan. Kaga mugu zai koma ta dariya kenan, shedan ba eh zai koma ta dariya. Haka yake mutane ma har yanzu, sai ya ziga ki sai kin tafka asara, sai koma gefe bai san ki ba kawai ki ta da na sani, kuma zai ta ki da na sani ba. A da na sanin ma in akwai wata hanya zai ƙara maki ta da na sanin ma sai ya ƙara. Ya ba an fahimci wannan abu. Sai Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam ya saba ubangijinsa, ya zama ya ɗauki hanya da ba ta shirya ba, shine fagawa. Ya ɗauki hanya ba ta shirya ba. Thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Sannan ubangijinsa ya zaɓe shi cikin saurin bayinsa, ya tuba gare shi, ya anshi tubarsa, wahada kuma shirya da Annabi Adam ɗin alaihi salatu wassalam. Yau kun fahimci wannan abin ku mun faɗa cewa tubar ma sai da Allah ya laƙana mai ya je tuba. Shine Allah ce ya ba mu labari a Araf cewa qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. To ƙarshen wannan ayoyi da muka karanta akwai darussa masu yawa ko kuma masail da Malam Qurtubi ya tattauna. Akwai ɗaya da shi Qurtubi bai tattauna ba, amma muka ce za mu tattauna ta, amma ita ma za mu ɗage sai gobe ko jibi shi ma insha Allah ta'ala. Dan akwai littafin da ke son rafarsa shi na duba gida ban gan shi ba. To daga cikin masail da malai karanta yanzu ke da kanki zaki ce to Annabi Adam Allah ce wa asa Adamu rabbahu Fagawa annabi Adam ya saba ubangijinsa, sai ya zama ya ɗauki hanya da ba ta shirya ba. Za ki iya cewa to annabawa suna saɓan Allah kenan ko? Tunda annabi Adam shine annabin farko, baban annabawa gaba ɗaya da sauran mutane. To gashi nan Allah ce wa asa, kowa ya san menene ma'anar fa asa. Asa fi ne daga al-isyan, sabo. Ina fatan fahimta. To shine Qurtubi ya tattauna cewa alqawlu fi dhunubil anbiya, zance gaba ɗaya game da cewa annabawa suna yin zunubi ko ba sa zunubi. Ya ce wa qala ba'dul mutaakhirina, wani cikin malamai 'yan baya-baya ya ce min ulama, ina daga cikin malamanmu, wallazi yanbaghi an yuqala, abin da ya kamata a faɗa a nan, inna Allah ta'ala qad akhbara bi wuqu'i dhunubi min ba'dihim. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin aukuwar zunubi daga cikin wasu daga cikin annabawa ɗin. Allah da kashewa labari cewa wasu annabawan sun yi ne sun auka cikin zunubi. Wa nasabaha ilaihim, Allah ya danganta waɗannan zunubai ga annabawan. Wa abahum alaiha, kuma Allah ya aibata su akan wannan zunubi ɗin. Wa ukhbiru bidhalika wa akhbaru bidhalika an nufusihim, su ma da kansa annabawan sun ba da labari daga kansu cewa sun wannan laifin. Wa tanassalu minha wastaghfaru minha, suka saɓi suka kwaɓe daga wannan zunubai, suka kuma roƙi Allah gafara akan wannan zunuban. Wa tabu, suka tuba. Wa kullu dhalika warada fi mawadi'a kathira, dukkan waɗannan labarai sun zo a wurare daban-daban. La yaqbalu tawilu jumlatu ta'wila jumlatuha, jumlar su ba za su anshi aiwan tawili akai ba, dole a haƙura ƙyalis cewa zinubai ne. Wa in qila zalika wa in qabila zalika ahaduha, ko da ke wasu gacin zunuban za su iya amsan tawili. Jama'a kun fahimci wannan abun? Wannan gabar abin da Imam Qurtubi yake cewa magana game da zunuban annabawa suna ko ba sa yi. Yanzu misali a nan wajen Allah da kanshi ya ba da labari cewa annabin Allah annabi Adam ya saba masa. Inda za gane sako ne har sai da ya tuba, kuma Allah ya ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Annabi Adam ya anshi kalmomin da zai tuba, ya nemi gafara aka anshi tubarsa. Kaga ya tabbata wannan bayan da aka ce wannan ba zunubi ba ne ko kai tawili. Ina fata kun fahimci wannan abun. To wasu annabawa ma Allah ba labari su irin wannan abun, kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya kashe wani, ya naushe wani, ya mutu. Laifi ne, don kwacen kaya bai zama laifin kisa ba, kuma ko kafiri ne ba za a kashe shi ba. Jama'a na fata mun fahimci wannan abun. Da sauran labarai na annabawa waɗanda wasu an kama su da waɗannan, wasu kuma sa amsa tawili, kamar na Annabi Ibrahim za su yi amsa tawili, amma wasu kuma zunuban ba su amsa tawili. Don haka in suka je lahira za su kafa hujja da wannan abubuwa cewa ba su zuwa gaban Ubangiji ba. To yanzu annabawa suna laifi kenan ko ba sa laifi? To shi za mu zo mu ji. Annabi Adam ma, annabi Nuhu shi ma ce sai da rai roƙi Allah ya ce inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta arhamur rahimin. Ko qala innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Sai ce mene? Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Ya Allah, na zalunci kaina. Zalunci kama ya yi tambayi abin da ba bai kamata ba. To wayannan ayyuka shine sai ma ke to sai ke cewa to awa kullu zalika bima la yazri bi manasibihim, dukkan wayannan laifuka da aka lissafa. Misali akwai su kalmomi da Allah ya kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah saka yan bid'a su juya mu magana. Yawwa, Annabi Adam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wa'azi, makaho ya zo ya ce ya Rasulullah allamni mimma allamaka Allah, Ka sanar da ni irin abin da Allah sanar da kai. To a daidai lokacin a yankin Cibra akwai manya-manya jijjiga-jijjiga manyan kafarai, wanda kowane ɗaya shi kanshi al'umma ne, in ya musulunta zai taho da al'umma gaba ɗaya. Kuna fahimta? Sai annabi sai ga to wannan makaho, ai kai already kai musulmi ne dama, ko ba haka ba? Sannan kai kuma tafiya ka kai kaɗai ne, kai koma gefe a gama da waɗannan manyan tukuna. Shi kuma annabi yana ta ƙoƙarin gayanar da su ga yadda bayan gan cewa kamar sun karkata suna saurare za su bi. Shi kuma kana ce, ya Rasulullah, ka koya mun abin da Allah kantar da kai. Shi ne Allah saukar cewa abasa wa tawalla, domin ya interrupting din manzan Allah har manzan Allah ya canza fuska a kai. Kai wanda ya kamata ka fahimta mana, ko ba haka ba? To bai fahimta ba, makaho ne. Shi ne Allah sauka abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu aw yadhakkaru fatanfa'u amma man istagana fa anhu lahu tasadda, ko wa ma alayka alla yazakka. Sai Allah ce ai ya ɓata rai, ya juya baya saboda makaho ya zo na tambayarsa. Wato in ka san larabci ka dubi da Allah ya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In za a zargi mutum yayi abin da ba haka ake ba, amma manzo Allah sai Allah ya bi da wani usulubi na rarrashi da girmamawa da daraja akan wannan lamari din. Sannan da aka je yaƙi, annabi ya ba da izini ga wasu munafukai, suka ce gidansu akwai matsala, annabi ce to ku zauna babu komai. Sai da Allah ce afallahu anka lima azinta lahu, Allah ya yafe maka ya kai annabi Muhammad, amma me yasa ka ba su izini hatta ya tabayyana kal ladina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin? Ai da ka bari ka gane masu ƙarya da masu gaskiya a cikin su, amma dai ba komai ba ne fa, dan Allah ce afallahu anka. To shine malamai suka ce ta iya yiwuwa a samu wasu kurakurai su bayyana daga wa? Daga wasu annabawa, amma annabi baya tabbata akan kuskure. Dan kan ƙauro ke ta buga cewa to ai an ce annabawa ma'asumai ne, ma'ana ma'asumai ba sa zunubi, ya kuma nan da irin waɗannan karatun? To shine ake so a haɗa maki abin kakkan ke buga. In sun yi kuskure annabawa ko sun aikata zunubi, ba Allah bai bar su akan wannan abin, take zai aiko mala'iku a nuna masu kuskuren su gyara, sai zaka ba kuskure ba kenan. Da haka ba wani annabi da ya tafi a duniya da tarin zunubi ko kuma da wani abu da ke akan shi na zunubi ne. Saɓanin mu mutane, ka iya cikawa akan wasu zunubai, kana wasu zunuban wanda sai dai Allah ne kawai ma zai tsare mu kawai, amma ba wanda ma zai tafi lahira ba wani zunubi. Kun bace abin ko? Da haka ma'asumai ne, Allah na kare su. Duk inda suka kuskure, Allah zai ce masa nan kuskure, ga yadda ya kamata a yi. Ba wani annabi ke tabbata akan zunubi. Sannan ba sa gangancin yin zunubi, ba kamar mu mutane, sauran mutane gama gari ba. Shi yasa sai malam ce to duka waɗannan abubuwan da aka lissafa masu lissafa, wannan baya rage daraja annabawa, hasali ma ƙarin daraja ne, yana bayyana cewa su ma bayin Allah ne, kuma sannan su ma mutane ne, ba wasu ba mala'iku ba ne. Ina fata mun fahimci wannan abu, Allah sa mu dace. Shine sai malam ya ce wa kullu dhalika la yuzri bi manasibihim, dukkan su wannan abubuwan da ake lissafa baya rage abin nan matsayin su. Wa inna ma tilkal umur allati waqa'at minhum ala jati nuzur, wa'annan abubuwa ne suke faruwa a gare su ta fuskar karanci ba sosai ba, wa ala jatil khata'i wan nisyan, kuma sakamakon shi kuskure ne da mantuwa, aw tawilun da'a ila zalika, ko kuma wani tawili ne suka yi wanda ya kai su ga wannan kuskure din. Fa hiya bin nisbati ila ghairi hasanatin, wasu laifukan ma da zaka ga Allah ya abu ya zargi annabawa, ai aka kwatanta da waɗansu wanda ba su zai ga cewa kyawun ayyuka ne. Wa fi haqqim sayi'atin bin nisbati ila manasibihim wa uluwi qadrin id qad yu'akhadhu al-wazir ma yusabu alayhi sa'il. To zuwa ga abin da malam ya din tattauna a kansa insha Allah ta'ala. Don haka a bisa ƙarƙashin wannan magana, kun fahimta, Aka samu wata aƙida ta Ahlus sunna ko aƙida Ahlus sunna take gudana akai cewa duk mutumin da ba annabi ba ne za a iya kama shi da kuskure. Da haka wajen mu 'yan Ahlus sunna, ku ji wannan magana, duk wanda ba annabi ba ne zai iya yin laifi, a laifin nan zai iya yin kuskure, kuma zai iya yi da gangan. In dai ba annabi ba ne, zai iya yin kuskure, zai iya zunubi a kuskure, zai iya yi da gangan. Shi sa ba hai annabi yake addu'a kamar da shi sai Muslim ko, Allahumma ghafir li dhanbi kullahu dikkahu wa jillahu amdahu wa khata'ahu. Allah ka gafarta min zunubi na gaba ɗayansa, ɗan kaɗan da masu yawa, na gangan da na kuskure. Wa kullu zalik. To annabi duka mutane suna yi wannan abun, kai kuskure. Cikin mu nan ba zai ce bai taɓa yin zunubi da kuskure ba, akwai kuma zai iya yi da gangan. Wata ma sai ta bari astaghfirullah, sai ta lafta zunubin kuma. Ko ba haka ake yi ba? Musamman in zance daɗi za a ɗan ƴan gulma, ko ba haka ake ba? Yawwa, sai an ce astaghfirullah, astaghfirullah, to mun san dai abin da muke, amma kin ji kin ji ko ke wance, sai a yarba ta kawai shikenan. Kun gane? Da haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa ala ra'asihim Abi Bakr, Abu Bakr as-Siddiq, wato sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga babban su wanda yafi kowa cikin sahabban Annabi shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Masu zuwa karatu da muke ranar Juma'a Juma'a sun sha jin muna bani waye Abubakar Siddiq. Ina fatan fahimta. Babban abokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi ba shi da aminin da ya wuce wanda Abubakar Siddiq. Tun suna yara suke tare har suka girma, har Allah ya ko Annabi Muhammad, kuma har aka fara musulunci duk tare suke. Har manzon Allah kwanta ya rasu suna tare da Abubakar Siddiq. Har da manzon Allah bai da lafiya ya aiko cewa Abubakar ya sallah, ya ci gaba jan al'umma gaba ɗaya. Kuma tun yana raye Annabi ya ce shi ɗan aljanna ne. Kun banci abu? To shi sa a cikin sahabbai lokacin da manzon Allah ya rasu ba wanda ya tsaya yana ja in ja da Sayyidina Abubakar akan cewa shine zai tsaya matsayin Annabi Muhammad. Ba wanda ya ja da Abubakar akan wannan abun fa. Kun gane? To shine shugaban annabi sahabbai gaba ɗaya. Har Umar Faruk a matsayin shi ma da aka sani na ba da kariya da faɗa da shaiɗan da shaiɗanu da yaɗa addini da kuma adalci da ya tabbatar a lokacin mulkinsa da yaɗa alkhairai, da Sayyidina Usman da Aliyu ɗan Abi Talibin, sirikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ƙani ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan da sauran guda 10 da Allah ya ce su 'yan aljantin a duniya, duka waɗannan da sauran sahabbai gaba ɗaya, da ma wani ka zo cikin tabi'a da tabi tabi'ina har yau zuwa wane, ba wani mutum da muka ce asumi ne baya laifi. A ƙidan mutu Ahlus sunna za su iya kuskure, za su iya laifi. Kun gane gar? Za su iya kuskure, za su iya ganganci, za su iya laifi, za su yi zunubi. To wannan abun idan aka same su da kuskure ko aka same su da laifi, yana cire su daga matsayinsu na sahabban manzan Allah? Tambaya nake muku. Yana cire su daga matsayinsu na 'yan aljanna? Tambayar da muku shine, duk wanda shiga aljanna ya cewa bai da laifi kenan? To kenan da mun shiga uku. Ko hajiya? Wala da mun shiga, da ba wanda zai shiga kenan. In sai mara laifi zai shiga aljanna, sai wanda baya zunubi zai shiga aljanna, sai wanda bai zunubi shine mutumin kirki. To ai da ba mutumin kirki kenan kwata kwata. Ko ba haka ba? Da ba wanda ya shiga aljanna kenan. Ko kuma ta mun kanta hadisi da ku kuma annabi ke cewa ba ma dan kuna zunubi to me Allah zai da ku a bayan ƙasa? Kuna zunubi kuna tuba ne Allah ya yafe muku. Dan haka kenan ko da za a ce ina kuma ku bayani ne, raddi nake akan aqidar zindiƙai 'yan shi'a, zindiƙai 'yan shi'a masu ɓata addinin musulunci da wargaza shi gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Domin idan ka rusa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka tarwatsa iyalan manzan Allah, matansa gaba ɗaya ka ce 'yan iska ne, Sabon suka ce gaba ɗaya 'yan iska ne, sai mutu da kaza da kaza kaza. Dan Allah, ta ya zama shi musulunci? Shi da Qur'an nan ba annabi ne bar ya mimmiƙo mana da hannu ba, su suka roto Qur'anin nan ko? To ya za a mutum banza ya kawo Qur'ani kenan? Hadisan nan, shi addinin gaba ɗaya annabi da ya so daga Allah, su ba riko ba sabon ya miƙawa ba, da su aka je Badar, da su aka je Uhudu, da su aka yi sallah asuba, da aka azhar, da su aka yi idi, da su duk azumi, da su aka yi, suka koya, annabi ya koya masu, kuma suka mene? Suka koyar da mutane. To in ka ce waɗannan sabon mutanen banza ne, me kenan kai? Ka rusa addinin gaba ɗaya. To ina jin wani ɗan Shi'a ne, kartagin Shi'a, yana cewa wai ana cewa sahabbai kaza da kaza ba sa laifi. To ba inda mu musulmi muka ce sahabbai ba sa laifi. Suna laifi, suna kuskure. Akwai labarin haka din a cikin Qur'ani, akwai labarin haka a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari ba ku misali. Akwai mutum, matar ta zo makaranta da ku a Riyadus Salihina, ta zo cewa ya Rasulullahi, wannan ciki na zina ne. Ina fatan fahimta. Kuma sahabiya ce. Annabi ce subhanallahi, da ta je ta zauna can ta tuba ta ɓoye ba a sani ba. To amma ta zo ta kawo kanta, in kes ya zo don kotu kuma dole ta yi hukunci. Annabi ce ina walinta? Gashi nan, ka je ka kula da ita, a ba ta kula, ta ci ta sha, a ba ta kula, kenan. In ta haihu sai a zo da ita. Amma a lokacin annabi ce wani ba mu lamba gidanki ba, dan sanda je ka kula da su kaza, ko akwai ta gidan yari. Wato ma'ana da wannan mutumin da aka ba shi rikonta da ita din za su shiru, da ba ma za a waye su me suka yi ba. Ma'ana an baka ƙofa ne, kamar an kama ka ne ana so a maka wani hukuncin gilla, sai wani dan buɗe maka ƙofa ta can, ko ba haka ba? Za ka yi ficewa ba kama ba a sani ba. To amma saboda imani na sabai sai bata fice din ba, ta tafi ta haife ɗan. Sai ga ta da kanta ta zo, ya Rasulullah, to na haihu. Ta fa san kashe ta za a yi ba. Ya Rasulullah, na haihu. Annabi ce ah, to yanzu ke mu kashe ki, wannan yaron kuma ya za a yi da shi kenan? Ki je sai kin sha da shi, sai kin yaye shi. Ta ce to ku ɗauka shekara nawa kenan? Renon ciki shekara 1, in menene yaye mai shayarwa shekara 2, shekara 3 ana baki kafa ki ɗan ɓoye. Ina fatan fahimta. Ta je sai da ta yaye yaro tsaf, sai ta zo manzan Allah da yaro da gurasa, wai dan ma duka a sake ɗagawa a ce ta je sai wani abu kuma daban. Ta zo ta ce ta ba yaron gurasa a gaban manzan Allah yana ce, ta ce to na yaye shi ya Rasulullahi. An ce to shikenan, tunda dai haka kika zaɓa shikenan. Shine aka je aka jefe wannan mata. To da aka jefe ta, aka zo a mata, annabi zai mata sallah, an mata wanka, an kawo an aji gawa. Ta miƙe, annabi ya miƙe zai je mata sallah. Sai na Abu Umar sai ya kama rigar manzon Allah ya ce ya Rasulullah, atusalli alaiha wa qad zanat? Yanzu wannan zaka wa sallah, mazinaciyar? Annabi ya buge hannun Umar, ce ilaika anni ya Umar, tabka ba ya Umar, ai wannan laqad tabat, irin ladan tubar da wannan baiwa Allah ta yi, law qusmat baina 70 min ahli Madina, da za a raba mutum 70 cikin mutanen Madina wanda ba su da wani aiki alkhairi, a ɗauki ladan tubar ta guda a raba mutum 70 wanda ba su da wani aiki alheri, lakafat, da ya isa shiga aljanna. Kun fahimta? To yanzu kaga ai ta yi zunubin ko bata yi ba? To amma kaji sai annabi ya ce ta yi wata tubar da ta ishi mutum 70. Kuma in ka san rayuwa, wani ɗan adam ɗin aikin alheri yana wahalkar da shi. Kullum kai ta kirki kul sai mutum fa je ka shi ai aljannan man fa sai ta ɗan fulani, ko ba haka ba? Ya je haji ta farko aka ce Alhaji, ya je ta biyu aka ce Alhaji, ya je ta uku aka ce to ku babu canji ne? Ina fatan fahimta. Annabi to kawai, wato a canza daga Alhaji zama annabi kenan. Eh, Hajiya ta ce ya kashe shanu da yawa da haka annabi jo ko?
Allah shi kiyaye. Wai an tambayi Kirista, wai a gidan rediyon Kaduna aka wannan drama. Wa aka tambayi masu fasto aka cewa wai rabaran fasto zai shiga aljanna kuwa? Sai ce ba dole ba, mutum da gidan uban shi. Kai, Allah kyauta. To kuna ji? Akwai yanayi barkuji, wallahi akwai waɗanda ku ji, akwai wanda ɗa'arsu ga Allah ke halakar da su. Sai su ga cewa suna da wani haƙƙi na dole dole ga Allah. Kun gane? Da yawa akwai wannan wa'azin ya kamata a usadai, ku ba maki a usadai mata ma akwai mawasa wannan abun. Idan ya gan shi yana kula da addini ko tana kula da addini, sallah, karatu, zuwa makaranta, kula da abubuwa na addini, sai kuma ga kallon duk wanda bai kai wannan mataki nashi ba, sai riga kai kallon wulaƙanci da kallon halaka kawai. Kun gane? Ba wani fatan alkhairi da zan ce ɗan iska kawai, ɗan wuta. Me ka shige wannan yayi wannan hukuncin? Shi saboda Allah ya taimake shi ya iya kulawa da wannan abubuwa. Waɗancan kuma jarabawa da ƙaddata kan suna laifi. Kun fahimta? Sai ga ya kafa ya je mutane, ya jefa wani mutane. To wannan ake yana halakar da mutane. Shine hadisi ya tabbata. Wataran wani mutum ana ya wuce, sai ga wani mutum na sabana cikin Banu Isra'ila ne. Sai ce, wani ka ji tsoron Allah, ka daina aiki kaza, bai halarsa gare ka ba. Kuna ji? Sai wancan ya ce, wani eh, ka rabu da ni, kabari na da kan naka daban. Kaga bakan magana ce. To shikenan, washe gari ma bai haƙura bai sake mai wa'azi, shi ma sake caɓa mai magana. Da aka yi na uku, wannan mutumin kirkin sai ce, ai wallahi la yaghfiru Allahu li fulani. Ya ce har da Allah, wani Allah ba zai gafarta mai ba. Sai Allah ce, a man ladhi ta'ala alai Allah aghfiru li fulani, waye hakke hadda yin rantsuwa cewa ba zan gafarta wani ba? Waye gaya maka? Allah ce, to qad gafartu li fulani, wannan na gafarta mashi, kai kuma na ruguza aikinka, tunda kai aikin naka ya kai ga mene, kana jin kai har za ka yi hukunci a madadina. To lokacin da'a ma, wa lokacin an taɓa mutum ma aka ɗan jarabce da wani zubin ya fi kwanciya. Dan mutumin kirki idan ya yi zunubi ƙwara ɗaya, to zai ta damun shi, zai ta damun shi. Dan musu ce idan mumini ya yi zunubi, to yana jin zunubin nan kamar wani ƙaton dutse ne a sama yake so zai faɗo masa, yana nan ya taho zai faɗo daidai inda yake, zai ringa jin tsoro. To lokacin mai washe sa Allah sai ya jarabce ka don ɗan da baka ko ɗan wani aiki wanda na laifi ne, sai ka ta shekara kana ta neman gafara, kana ta kangar kai, kana gani za ka ƙare da Allah ran kiyama. Ina fata kun fahimci wani abu. Don haka wallahi tallahi sabon manzon Allah ba mu taɓa cewa ba sa zunubi ba. Zindiƙai ƴan shi'a suna fake da mu ce wai mun ce sahabbai ba sa zunubi. To amma kuma gashi a cikin mazhabanmu mun ce annabawa suna iya yin zunubi. Kun fahimta? A'a, haka karatun yake, babu shakka annabi zai iya yin zunubi kamar yadda Allah ya ba labari, ba muka ba labari ba ya koyan uwa. In dan shi ya ce muke haka, ba muka ce ba, Allah ne ya faɗa cikin Qur'ani, wa asa adamu rabbahu fagawa, ba mu ne muka yi ba. Amma kuma annabi ma'asumi ne domin bai tabbata akan wannan hali. Da haka sabon manzon Allah za su iya zunubi, suna ma yi kamar da ba ku labari ga wannan imratul gamidiyya, ga sunan sabai wane kaza wane kaza, ba Allah ba labari a Qur'ani ba cewa da aka ji yaƙin abin nan Hunain da yaƙin abin nan mai da suna Uhud. Kun fahimta? Ai sabai sun gudu a yaƙin ko? Annabi yake cewa a lokacin Allah ke faɗa cikin Qur'ani sura Al-Imran cewa da aka ji yaƙin Uhud, annabi ya ajiye wasu akan dutse cewa kar sauko, wayannan kuma ku yi kaza. Da aka fara yaƙin, su sabai suka fara cin nasara, Sai wa'ancan suka karya umarnin manzan Allah suka sauko, sai Allah ya juye da nasara aka kuma ana kashe su. Ina fatan fahimta. Suka rintuma a guje sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka haye dutse wajen manzan Allah alaihi salatu wassalam. Yanzu wannan gudu a yaƙi laifi ne. To amma da kanshi Allah ba labarin wannan abun, kuma Allah ya ce wa laqad afallahu anhum, Allah ya yafe masu, ya gafarta masu, kuma Allah ya kira da suna mu'minai. Kun fahimci wani abu? Haka yaƙin Hunain, an taru za a je yaƙin, wani sahabi ya ce da ana yaƙi muna ƴan kaɗan ma ba a danne mu ba, ballantana ga mu da yawa yau. Ya manta ashe ba yawa ne ba karanci ke ba, Allah ke ba da nasara. Da aka ji yaƙin Hunain aka ɗanɗana masu kura sai da suka gudu. Daga baya Allah ya kira su da sunan mu'mini, aka Allah ba su dama suka dawo, aka fafata suka lallasa kafirai. Allah ya ba su ganimar da bai taɓa ba su ba. Duka wannan sun faru, amma duk da haka ne Allah ya masu alƙawarin aljanna ɗin. Muna fata kun fahimta. Duka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai da ta'arifi na sahabi, Allah ce ya gafarta musu. Laqad taballahu ala nabi ko wal muhajirin wal ansar walladhina tabawu fi sa'atil usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim yatubu.
والمهاجرين
Allah ce ya gafarta musu. To kai yanzu ni da ke ɗin nan da za mu samu a saukar da ko rabin aya ne a ce laqad taballahu ala ahli masjid kaza, tsakani da Allah ai mutum sai bace mun shari. To su ayoyi a Qur'ani burjik Allah ke cewa ya yafe masu, ya gafarta masu. Bai ci na kuma sai a wata aka Allah ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su kuma sun yarda da shi. Wata aka ji Allah ce wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu. Ina fatan fahimta. Da haka jama'a, aqida Ahlus sunna a gurguje shine cewa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin laifi, suna kuskure, amma kuskuren su kamar da malamai suka kawo cikin sabai cewa bai wuce digon baki a jikin farin sa ba. Annabi faɗa haka ma, farin sa gaba ɗaya faritar aka samu ɗan ɗigo ɗaya biyu a jikinsa na baki. Me za a ce da wannan san baki kirin koko faritar? Kun fahimta? To zunubin su ya ce wannan ɗan ɗage-ɗage a jikin mene ba, a jikin farin sa. Da haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi muna maimaita 'yan aljanna ne, Allah ne ba labari a kansu. Kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Ban mu taɓa cewa ma'asumai ba ne sahabbai. Da haka ko ɗan iska ɗan shi'a ya zo yana ce make sahabiwa ne aikata laifi kaza, kuma galiban abin suke faɗa ko ƙarya ne, babu a cikin karatu, abin suke faɗa ƙarya ne. Kun fahimta? Ƙarya ne. Wata tatsuniya da na ji kartagin nasu Zakzaky na yi, wai Aisha da Hafsa wai su ne suka yi mitin da Abubakar da Umar, wai suka mitin suka ba manzan Allah guba, wai suka makura manzan Allah suka bashi wai guba ya sha ya mutu. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsino makareci, Allah ka tarwatsa makareci. To yanzu wannan ai wannan ƙaryar ba ta buƙatar sai wani ya ce ma ƙarya ce, ina fahimta ko? Eh? Ha. Oh, yanzu da Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa saɗi sai mitin, wa annabi na cewa kar ku bani, ba na son wannan shan guban nan, wai kaji ba? Wai ana yana ce musu ba na so, kar ku bani guban nan, kar ku bani, wai suka makure shi suka bashi. Kun fahimta? To at the same time mutanen ba suke cewa wai Aliyu shi kuma in ya tashi jihadi har da aljanu yana faɗa. Ina fatan fahimci wannan abun. To za mu ji, kun ga da Abubakar da Umar, Abubakar da Umar a dangantaka ba su dangantaka mai ƙarfi irin da manzan Allah ke da dangantaka. Yaya za a yi inda haka ne manzan Allah zama sun mai haka? Ina dangin manzan Allah, me yasa ba su ce ba mu yadda ba sai an yi haddi, an biya haƙƙi, sai kun kashe manzan Allah, sai kun biya dai, sai kun yi kaza, kun yi kaza? Me yasa Aliyu bai ce a ba mu yadda ba? Sauran sahabbai duka kuma sai a kenan duk haɗin kan baki, dukkan sahabbai kenan, har da Aliyu kenan aka haɗa baki kenan aka abun ko?
Domin duka sun zo sun bi gwamnatin sai da Abubakar gaba ɗaya. Ta Allah ya tsini makareci. Manzon Allah da zai rasu yana ba da instruction, yana cewa kaza a yi kaza, in bayana ka kuyi kaza, bayana kuyi kaza, kuyi wani. Da ya taso farar da zai mutu, zai rasu da asuba, ya fito masallaci ga Abubakar fa yana sallah, ya leƙo ta windo ya gansu, sai na Abubakar na gaba, Allahu akbar, Abubakar na zuba ƙira'a. Kun san Abubakar ya yi ƙira'a, idan yana ƙira'a sai ya sa ku kuka, shi zai kuka kuma ya sa ka kuka, yana ƙin ƙira'a kawai. Sai suka ga annabi ya leƙo sahabbai, suka ga fuskar shi ta yi fari dar, annashuwa da aluri sun bayyana a fuskar manzon Allah. Wannan shine siffar wanda aka ba guba? Kun fahimta? Har suka fitunu kamar su aje sallar su je wajen manzon Allah. Annabi ya murna ya nuna masa ku ci gaba akan haka. Sannan ya koma gida kuma ya kwanta a hannun na Aisha. Ita dai abin tana cewa kai na cewa fi rafiqil a'la, na fi so in koma wajen maɗaukaka abokan zama na sama. Abin da yana fa kawai ta ga yana kallon sama shikenan. Haka mai wanda aka ba guba yake mutuwa? Sai da ke wanda aka ba guba za ga yana fidda kumfa ne na harbe harbe na abin nan. Suwa suka mai wanka? Da Aliyu da Abbas da Usama. Usama. Me yasa ba su claim cewa an kashe manzon Allah ba? Kai Allah, Allah, Allah. Sai dai Allah ba irin mutane ba ne. Ai da a ce irin mutane da an ɗauke mataki wallahi. Wannan ƙarya da aka yi sabon manzon Allah ta isa haifar da bala'i wallahi. Allah shi kyauta. Da haka ai ba wanda ya sha wahala ma, ku saurara ku ji, ba wanda ya sha wahala addini ma irin wayannan mutanen. Abubakar, ku saurara, Abubakar mai kuɗi ne, amma saboda ciyar da dukiyar shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai kuma duk kuɗin sun ƙare. Kun fahimta? Umar ma mai kuɗi ne. Umar fa da ya rasu saboda talauci babu kuɗi, shine sai da ya shugabanci gwamnatin musulunci shekara 12, amma ya mutu bashi ake bin shi, bashin sai da aka sai da wani gidan shi tukuna aka biya bashin fa. Ba wa kuma babu kuɗi a gwamnati ba, in kuɗin sun zo na mutane su ake kai wa mutanen. Abubakar shi ma ka ta faru. Irin wannan mutum za ka kira da tuhumar cewa ya nemi mulki? Idan da neman mulki mai ai can a maka za su tsaya wallahi. To jama'a Allah dai shi kyauta. Wannan bayanai za mu ci gaba da haɗuwa da su ne na wannan aƙidoji a katinmu na shari'a insha Allah ta'ala. Za ku ringa ji, za mu ga saka muku a cikin group na daru da muke da suna mata na wannan ajin da ake in Allah da na'am. Wa alaikum salam.
Malam, dan Allah zan ɗan yi tambaya ne.
Na'am.
Malam, dan Allah meye hukuncin irin wanda kamar a zarge shi da irin abu kuma bai aikata ba, a dinga shelar ya aikata, to abin dinga damun shi. Ya zai yi ya ji irin wannan abu?
To wallahi wannan abu ne na ɗabi'a. Kawai sai dai ringa guje wuraren zargin. Saboda duk wanda aka aibata a ɗabi'ance zai ji babu daɗi. Wanda aka yabe shi a ɗabi'ance zai ji daɗi. Shi yasa annabi hana ma ka yabi ɗan uwanka a gaban shi. Wance tana sallar dare a gaban da kake ce ka wance akwai sallar da na ganki akwai ƙira'a da dare. A za ki halakar da ita ne annabi ya ce. Abin da za a kenan. Sai dai kawai mu ki ringa lallashin zuciyarki ko ta ringa lallashin zuciyarta in kin san baki abin nan ba aka tambaya sai ki jawabi ni ba ni ne ba ga kaza kaza. Wanda ya yarda da wanda bai zo shikenan je ci gaba ɗaukar alhaki. Ka yi bayani domin annabawa ma aka yirfa masa abin da ba haka ba suna cewa ba haka abin yake ba, sai su ƙyale kuma daga nan wajen. Kun fahimci abin ko? Allah shi kiyaye. To wannan kenan. Sannan wannan hadisi, wannan kisa ta annabi Adam da muka ji, wata ran Annabi Musa da annabi Adam an haɗu. Kuna ji? Annabi Musa yake cewa, hadisi ne da Imam Abu Muslim rawaito shi daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, cewa annabi Adam da Annabi Musa, Annabi Musa kun sai yana da zafi. Da ya ga annabi Adam sai ce, annabi Adam kai ka ja mana duk wannan halin da ake ci, ga rana muna sha da zafi, ga kaza, duk kai ka ja mana wannan abun. Kun fahimta? Kai ne ka fito daga mu wannan duniya, ka koro mu daga aljanna.
Sai Annabi Adam sai ce, to kai Musa, eh, kai ne Allah ya zaɓa, yi magana da kai, ya baka Attaura, yi ma kaza, ce sai kake zargi na akan abin da, shin wannan abin da ya faru da ni, shin ni ne na kirkira ko Allah ya tsara haka zai faru da ni kafin ya halice ni? Annabi Musa ce, eh, Allah ya tsara zai faru da kai kafin ya halice ka. Ya ce, to kuma kana ganin ina da wani wanda zai kauce wa abin da Allah ya tsara zai faru da ni? Sai ce a to annabi sai Annabi sallallahu ke cewa Annabi Musa, sai Annabi Adam ya kada Annabi Musa wajen kafa hujja. Haka aka wannan magana har kusan sau uku, ma'ana Annabi Musa ya kada shi. To amma malamai suka ce, ku ji daga nan wajen, Annabi Musa ko Annabi Adam ya iya kafa hujja da wannan maganar ne saboda Allah ya yafe masa. Amma yanzu wani ba zai iya kafa hujja da kaddara ba, ya ce wa Allah ya kaddara mai abu kaza, kamar da Annabi Adam ya kafa hujja da shi. Idan aka kama wani sata yanzu, ba zai mara wani tambayi, to yanzu wannan abin satar Allah ya kaddara ne ko ba Allah ne ya kaddara ba? In muka ce Allah ya kaddara, sai ce, to dan me za ku zargi ni akan abin da Allah ya kaddara mu? A'a, kai ai ba a san Allah ya kai Allah ya sa doka ma akan ka, shine a yanke maka hannu. An taɓa irin wannan, wani ya zo ya kashe mutane, ya kashe wani, aka wani alƙali can magabata, sai tambaya ce, yan laɓe yana tambaya, ce mai tambaya, sai ya ce, shin wannan da ya mutu ni ne na kashe shi ko Allah ya kashe shi? Aka ce yi bayani. Ya ce akwai wanda ya sai kashe wani ba Allah ba? Aka ce a ce to Allah ne ya kashe shi, ni na burma mai wuka ne kawai shi kenan. Da na burma mai, da Allah gara bai mutu ba zai mutu ba. Kaga akwai shi ba. Sai alƙalin da yake mai basira ne sai ce, a ai ba matsala, yanda Allah ya kaddara maka burma mai wuka ya mutu, mu kuma haka Allah ya kaddara mana kai ma mu burma maka wuka ka mutu. Ina fata fahimta. Kaddara plus kaddara, ko ba haka ba? Idan wani ya kato ɓarayin zai ce zai kafa hujja da kaddara, a wannan alamar taɓewa ne, ko ba haka ba? Kana kafa ma sai mu kama maka da kaddara, ai Allah ya kaddara kaza, sai mu ce to mu kuma Allah ya kaddara mu kyamace ka, shikenan kaddara plus kaddara. In hukunci ne sai ya ce Allah ya kaddara ai maka hukunci kaza, kin baro da wata talgenta da gangan, ko ba haka ba? Sai ce sai ki biya. A ta wannan kaddara sai ta kaddara kuma ta hukunta kuma ka biya. Da haka ba a kafa hujja da kaddara a kan laifin da mutum yayi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Idan mutum abin kirki a yaba masa, na banza kuma a gwasale shi akan shi. Allah shi kiyaye. To za mu ɗora Allah da qala bida jami'an.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
To Allah ce qala habita minha jami'an, sai Allah ce ku sauka, ku wato alhubut shine annuzulu min ali, wato saukowa daga sama zuwa ƙasa, shine za a ce habada. An fahimta ko? Wato ku faɗo daga minha, daga ita wato aljanna, ku fita daga aljanna, kamar Allah ce ku fita da aljanna ku sauko duniya, jami'an ku duka, da Annabi Adam da Hawwa'u har da shi Iblis ɗin, kamar da ya faɗa a cikin Suratul Baqara kenan.
Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku suna masu abokan adawar sashi. Ma'ana mu mu ƴaƴan adam ɗin zaka samu akwai adawa tsakaninmu, akwai adawa ta gaskiya, akwai ta ƙarya. Tsakaninmu da kafirai akwai adawa. Kafirai maƙiya Allah ne, kuma menene? Maƙiyanmu ne. Haka ne ko ba haka ba? To sannan ana samun adawa tsakanin musulmi da musulmi ma ɗan uwansa, kafiri da kafiri. Wani ya fi ka samun kuɗi, wani ya fi ka samun matsayi, abubuwa dai ka sanin suke samun adawa, kamar da Allah ba labari da ana samu. Kun fahimta? Ba'dukum li ba'din adu. Sannan kuma akwai adawa wadda ba ta gushewa, shine tsakaninmu da shedan da 'ya'yansa. A kowannen adawa har a wata Allah yana ce mana ma inna shaytan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaytan maƙiyinku ne, ku ɗauke shi a matsayin maƙi. Ma'ana kaka kwanta kai bacci ka rufe ido, ka san ga maƙinka da makami akan ka, ba kai bacci ba, ko ba haka ba? Yau to kakkai sake da shedan kenan. Allah shi kiyaye. To kuma wannan ba hujja ba ne a cikin da adawa. Yawa, sai abu ka'ida ta shari'a, adawa ta dace da kantawar shari'a da ba ka son wani ko ba kya son wance, kina adawa da ita, me yasa? Ta fi ki samu, ko ta fi ki gashi mai yawa, ko ta fi ki farin jini, ko ta fi ki kaza? To wannan ba babu dalilin wannan adawa din. Annan kina faɗa da Allah ne, sunan wani abin hasada. A'a, tana saba Allah, tana kece, tana iskanci, sai kina kinta wannan. To wannan Allah ne saki maki wannan adawa din. Ina fata an fahimta. Da haka akwai adawa shar'iyya da shari'a ce ta sa a yi, akwai adawa da muke na ɗabi'a. To ko da ɗabi'a ki ce, ya kamata ki karya kadarin ɗabi'a ki, ya zama baki ki wani musulmi ba saboda ta ni'ima da Allah ya masa, sai ya zama kina hasada da wato kina faɗa da ni'imar Allah ne maɗaukakin sarki. Allah shi kiyaye. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo muku daga gare ni. Shiriya alhuda shine an malamai sun fasara shine annabawa da littafan da annabawa suka zo da shi. Faman tabi auda, duk wanda ya bi wannan shiriya da zo da ita na kai, ku ɗauke Qur'an nan, kai yaran nan ya taka, ku ɗauke Qur'an nan, ga yara suna tsalle. Yawwa, ya ce faman tabi auda, duk wanda ya bi shiriya da zo da ina aiko da ita, littafi da annabawa, fala yadillu, ba zai bace ba a nan duniya, ba zai wata aƙida mara kyau ba, wala yashqa, ranar kiyama kuma ba zai zama cikin matsiyata ba, ba zai zama cikin masu shan wahala ba na alkiyama, in dai ka bi shiriya. Jawo kun fahimta ko? Abinda Allah ya ko annabawa, Allah ya lamunce mana duk wanda ya bi wannan abun to ba zai bace ba a addini. In ga mutum ya bace, to ya watsi da karantar annabawa. Shi sa kullum muke ce muku mu muna kira zuwa ga manhajin salafus salih, muna kira ga manhaji na salafiya. Me manhajin salafiya? Shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake akan sa da wayannan sahabbai nasa, saboda wannan ita ce hanyar tsira kadai. Amma in ka aje wannan, ka ɗauko na 'yan baya, kowa ya ga maka nashi ra'ayin ka bi, kowa ya ga maka molamar ka bi, babu shakka za ka ɓace. Ina fata an fahimci wannan abin, an fahimta ko? To duk kuma wanda ya ɓace fa, result ɗin shine fa sayashqa, zai zama matsiyaci ranar kiyama, zai zama cikin wanda suke ashqiya, wanda su zauna a gidan wuta.